Samarwa kowa kulawar asma shine taken ranar asma ta duniya ta bana, ranar da aka keɓe domin wayarwa akan al'umma a game da asma a duk faɗin duniya. Cutar asma cuta ce da ke sa hanyar da mutum yake shaƙar iska take kumbura, ta matse, sannan lamarin ya haifar da ƙarin majina a ƙirjin mutum, sannan ya sa yin numfashi ya zama da wahala. WHO ta ce akalla mutane miliyan 260 ne suke fama da cutar asma a faɗin duniya. Yanayi ne da ake fama da shi a tsawon lokaci wanda yake shafar yara da manya, sannan kuma ita ce cuta mafi tsanani wadda ake samunta a tsakanin yara. Mutanen da suke rayuwa a ƙasashen da suke da ƙarami da matsakaicin ƙarfin tattalin arziki sun fi samun yawan mace-mace a dalilin rashin iya gano cutar ko kuma ba da kulawar lafiyar cutar. Alamomin cutar asma sun haɗa da tari, numfashi da karkarwa, ɗaukewar numfashi da matsewar ƙirji, sannan an fi samun waɗannan alamu a yayin da ake bacci ko kuma lokacin da ake motsa jiki. Daga cikin abubuwan da suke tada cutar akwai ƙura, hayaƙi, furanni, gashin dabbobi da kuma kamuwa da ƙwayar cutar virus. Ƙwararru sun ce shaƙar maganin cutar yana iya kwantar da ita, kana ya baiwa mutane damar yin rayuwa kamar duk wani mai lafiya. Sannan kiyaye dukkanin abubuwan da ke tayar da cutar yana iya taimakawa wajen rage yawan tashin cutar.